Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin namu na Shirin Mata na nan gidan talabijin ɗin Kaftan TV Hausa. Masu kallon mu, Shirin Mata shiri ne da ke kawo muku duk wani maudu'i, sharhi ko tsokaci kai duk wani matsaloli da ya danganci mata, kuma da hanyoyin da za a kawo domin magance wa'annan matsalolin. Masu kallon mu, sunana Maryam Idris, ni ce kuma jagoran shirin. A yau dai za mu yi magana ne akan wannan kalmar, ko in ce taken da ake magana akan a Hausance, wanda ake cewa ciwon ya mace na ya mace ne. Ko ya abin yake? Ko ma yaya abin yake, mun dai kawo muku babban bako mu a yau, kuma ba kowace bace wanda babban bakon tamu illa kun san fuskanta dai, amma dai bari dai in faɗi sunanta. Sunanta Hajiya Ziyatul Haq Usman Tahir, wanda muke kira Anti Ziya ko kuma Fati Bolidi. Barka ki da zuwa wannan shirin.
Barka ka dai, Islama.
Kwana da yawa. To masu adam, kin ji wannan magana namu, watan taken namu na ciwon ya mace na ya mace ne. Kafin ba mu je cikin shirin sosai sosai, menene ake nufi in Bahaushe ya ce ciwon ya mace na ya mace ne? Me hakan ke nufi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A nawa fahimtar, idan Bahaushe ya ce ciwon ya mace na ya mace ne, yana nufin cewa damuwanki damuwana ne, abin da ya shafe ki ya shafe ni, abin da za a iya miki ni ma za a iya min, ba zai tsallake ni ba. So kaman kalma ce da take nufin mu haɗa kanmu, saboda kamar yadda zaki ɗauki ciki, ni ma haka nake ɗaukan ciki. Kin san experience ɗinsa, na san experience ɗinsa. Kamar yadda duk wani abu da ya shafi mace dai wanda nake yi, ke ma kina yi. So we have similar experiences, even though our duk da emotions mu za su vary, amma kuma experience ɗin is the same.
Irin wannan, watan a ce da in na fahimce ki, a ce mace ita ce ta san damuwar mace yar uwarta. To amma Anti Ziya, a irin wannan yanayi da muke ciki, ko in ce wannan duniyar, musamman arewacin Najeriya, wannan zamani da muka tsinci kanmu, ba shin wannan ciwon ya mace na ya mace, wannan kalmar tana da tasiri ko ƙarya ce ko gaskiya ce, game da in kika duba abubuwan da ke faruwa a wannan yanayi na zamanin da muke ciki?
Wato da kin mun wannan tambayan min ko sati 2 da suka wuce, wai sani an sana zai zama daban. Amma zan ɗauki abin da ya faru a Maiduguri a misali. Da abin da ya faru a Maiduguri, ke kina social media, kina yanan gizo-gizo ne, ina yanan gizo-gizo, za ki duba ki gani duk wani NGO da suka fito suna so su yi wani abu, mata ne.
Mata ne.
Kuma za ki ji ana ce ana neman sanitary pad wa mata, audigan al'ada, ana nema musu abubuwan da mace za ta yi amfani da shi. Ki ji an fi damuwa da yadda za a taimaka wa mata, saboda su ne ake kira vulnerable ko? Kuma mata ne suka haɗa kai. Kiga mutanen da suka bar garurukansu, mutane irin su Nina Salam, su Mansura Isa, sun bar garuruwansu sun je can an haɗa kai saboda ana so a taimaki juna. Kuma idan kika lura da akwai body na Fati Askira, za ki ji tana ce collaboration, saboda kar ana duplicating efforts. Matan nan ne suka haɗa kansu suna wannan abin. So ina ga 2 weeks ago maybe da kin tambaye ni, zan ce miki ƙarya ne. Amma wannan abin da suka yi ya saka na believing cewa ko da abin ba yanda muke son shi ba ne, haɗin kan matan, amma akwai shi. Kawai dai rayuwa ne, shi dan yakan shiga cikin lamura, amma akwai shi. Yanzu ba gashi ba na zo miki program saboda ke mace ce yar uwata.
Kin san me yasa na yi miki wannan tambayar? A lokacin da ake, kin san kowane shekara akwai Women International Day da ake yi, ranar mata ta duniya. To zaki ga ana cewa "Women supporting women", watan daidai yake da wannan take na cewa ciwon da ya mace na ya macen ne. To yawanci a wannan kafafen sada zumunta ki ga ana ce wallahi ƙarya ne. In kika ji an ce mace ne, in kika ga mace na shan wahala, za in kika duba ki ga mace ce yar uwarta. Shi yasa ne miki wannan tambayar.
To gaskiya ne. Kin ga ko matsala na dangin miji, ba za ki taba ji an ce kafin ki samu case ɗin da za a ce ki baban miji ne ya takura wa matarsa, kaɗan ne. Sai ki samu case 100, ƙwaya ɗaya ne za ki ji an ce baban miji ne matsala. Sai dai ki ji yayin miji, ƙannan miji, maman miji.
Mata.
Mata. Idan kika ji an ce wani ya ga bazawara yana so ya aura, an ce ba zai aura ba, ba za ki taba ji an ce baban shi ne ya ce ba zai aure ta ba. Sai dai ki ji an ce maman shi, yayin shi, kannan shi.
Idan aka zo magana na ai mijina yana da side chick, tana kiran shi ƙarfe 2n dare, mace ce. Ni ina mace yar uwarki, ina da miji, me yasa zan kira mijinki ƙarfe 12n dare dan saurayina ne? Ai ban kyauta miki ba, tunda abu ne da ni ba zan so amin ba.
Haka ne.
Saboda abin da yasa mata suke ce mata ba sa supporting mata kenan. Ko kuma ki ga mace tana sana'a irin naki, kuma ke sai ki kyamace ta, ko kuma da abin da ta yi ki ce tana copying ɗinki. A kwaikwaye ka ba daɗi. In kawo abu kawai ki kwafe ni gabaki ɗaya, wala ba daɗi. Amma zan iya drawing inspiration from you. Yanzu menene dan kina ga kina shirya a Kaftan TV, sai ni ma in zo in ce dan Allah Kaftan TV ku bani nawa shirin. Ko da ba bani shirin mata ba, sai in ce ni ma ga nawa idea din. Ai za ma ki Guiding ɗina ne.
Abin ma in zo in sa baki ne in ce a saka ki ke ma ki ki dawo.
To amma da zan yanzu a wani wurin da yanzu wata za ki zo ki samu wata ki ce mata da Allah office ɗinku akwai space, sai ta iya miki bakin cikin samu. Yana faruwa ba baya faruwa ba. Amma kuma ina so mu tuna akwai kuma haɗin kan still. Kin ga ina da wata ƙawata tana tare da wata mata. Ni ba zan iya zama da matan nan ba, amma tana tare da ita saboda bata manta halaccin da ta mata ba. Ni da halaccin da kika min, idan kina da wannan halin, gaskiya zan haƙura da ke. Amma ta mata halacci, ta ce tana naƙuda, nurses suka tafi suka batta, wannan matan ne ta tsaya a kanta har sai da ɗan nan ya fito. Ta ce to kullum abin da take tunawa kenan, sai ya share duk wani hali nata mara kyau.
Duk wani hali nata da ba ta so.
Amma halayenta ba su da kyau, amma wannan abin da ta mata, kin ga ai mace ce yar uwarta, kuma ta duba ta gani ma na haifa, na san me wannan take ciki, sai sa ta tsaya mata. Ta ce kuma haka take akan aiki.
Wato din ta san zafin naƙudan, ta san yadda abin yake.
Ta san yadda abin yake. Wannan halin da ake ce nasu suna da shi din, ita bata da shi. Ko kai wane ne, in dai ka zo kana naƙuda, to wannan nurse ɗin hankalinta baya jikinta sai ka haihu. So saurayen halayenta na rayuwa wa'annan daban ne, amma kin ga wannan ya nuna cewa ita dai idan dai mace na naƙuda, to ta san me kake ji, saboda haka za ta tsaya maka.
Kin san ba ma mata kaɗai ba, yawanci in kina so ki ji bakin maza, mutanen mu kika ce da gani, za ki ga su sun fi kowa cewa dalla women supporting women ƙarya ne da Allah, wani ciwon in dalla ƙarya ne. Da ake ji maza da yawa suna wannan maganar.
To me yasa suke faɗan haka, Islama? Saboda yanzu ni da ke aminai ne, sai wani mai kuɗi ya zo yana nema na. Idan shedan ya samu ya tasiri a zuciyanki, sai ki fara kai mishi maganganu, ai wance kana mata kallon kamar mutumiyar kirki ce, runs girl ce. Kuma yana faruwa, yana faruwa, yar iska ce.
Wato matan ne ke sayar da kansu wurin su.
Siyar da kansu wurin su saboda abin duniya.
Subhanallah.
Haka ne kuma mace ne za ta ɗauki gulmarki ta kai wa namiji, saboda a ina zai ji? Sai sa yake ga mutane suna ce kar ki je ki hira na da mijinki, labarin ya ki zauna kike da kawarki, amma ya zo musu pillow time talk, za ta bashi labarin.
Lokacin bonding time.
Na lokacin bonding time, ai wancan in gaya maka abu kaza abu kaza ya same ta, a ina ya ji? Matar shi ta gaya mishi. Yawwa, mata ne mu ne ba mu iya riƙe sirrin junan mu, sai mun ba mazajen mu labari ko samarukan mu. Kuma su kuma suna manta cewa ai irin kai ne amini na, you're my best friend, so shi kuma namiji bai san wannan, sai kamar ko irin ai kina kai gulman kawayen ki ne.
Wato in zan wannan fahimce ki sosai, mata na da haɗin kai in ya zo kan haɗin kai, sanin ko wani matsaloli da ya shafe su, amma in ya zo gurin ɗa namiji ne ko kuma ɓangaren ɗa namiji shine ake raba kai. Za ka ga ƙawaye dai ga su nan sosai, amma da zarar namiji ya shigo shikenan.
An raba su. Suna gani ba har yanzu ba ban fara da mata ne matsalan bari jalibi da ke gani na bugi a cikin.
Da amma ai rijalin akwai abu da ake cewa a turance mata na enabling ɗinsu. Aka ce duk abin da rijali ya yi, kin kaka duba mace na enabling ɗin shi, kuma ta ana yi ne don a tursasa. Na ga wannan maganar naki, shi yasa abin da na yasa na ƙaro wannan zancen kenan.
A duniya mace ne enabler ɗin shi.
Duk abin da namiji ke yi.
Dukka dukka. Idan kin ji an ce miki namiji baya wanke wanke, mace ne ta faɗa. Idan aka ce miki ke ne ya kamata ki gaishe da namiji a farko, mace ne ta faɗa. Idan kika ji an ce miki an ce namiji dole dole sai ya ƙara aure, mace ne ta saka shi ya ƙara auren nan. Duk wani abu da kika sani, ke hatta neman mata da kika sani mijinki yana yi, yau da za ki tashi uwar da ta haife ki, ki je ki same ta ki ce mata, mama, na gaji da wannan zaman auren, Ahmad yana kaza yana kaza yana kaza yana kaza, ce miki za ta yi ki je ki haƙuri, naki ma da sauƙi tun da yana baki ci da sha. Ai Delu a gidan mijinta yana mata duka, babu abinci babu komai, zaune da shi.
kuma ta zauna
Sarai an san yana yi, kuma za a rufa mishi asiri.
Ba za ma a mai faɗa akan ya daina ba.
Ai shi dai ai namiji duk abin da ya daidai ne. Duk.
Da yanzu alhamdulillah na kama abubuwa suna dan so su canja, domin akwai wacce na sani ta kai karan mijinta wajen maman shi, maman ta mishi faɗa, suka dawo gida, "Kina so ki raba ni da mama na, menene menene," har ya kai ga ya mare ta. Ita kuma tun da ya fara masifan ta kira maman nashi a waya, bai sani ba. So duk abin da ya fara a kunnen maman shi
Tana jin shi.
Allah, maman ta ɗauki yarinya, maman yarinyar Yawwa, maman yarinyar ne take ta zuwa biko, ita da yarinyar duk suna so su koma.
Kun ga macen ƙwarai kenan.
Maman shi kuma ta ce Allah shut off, ya zo ya ba wa yarinyar nan haƙuri, ba kuma wai irin amun dolan nan ba, ya zo remorsefully ya zauna a gaban ta ya bada haƙuri. Yarinya ba za ta koma ɗakin ta ba. Har baban shi ya sa baki ya ce mata, "Yanzu wata 3 ana ta bin ki, ki yi haƙuri yarinyar nan ta koma ɗakin ta." Mamanta ta yi magana, babanta ya yi magana, yarinya da kanta mun zauna ta ce ta amince, ta yafe mishi, za ta koma. Ta ce ai shi bai gane ya yi laifi ba sai ya zo ya bada haƙuri.
Mahaifiyar shi.
Mahaifiyar
Gaskiya yana da wahala, musamman a nan arewa, mace uwar miji ta goyi bayan.
Amma kina san ai zaki ma Fuad ko in yi irin wannan abu wa matar sai inda ƙarfi ya kare ko.
Sosai mata da wannan.
To kin ga Mu mun ce za mu canza narrative din, amma kuma za mu iya canza narrative din ba. Dole ne sai mun yi wannan abin nan na ciwon ya mace na ya mace ne. Yanzu ko kawarki ce kika kawo mata, a ce mijinki mai kuɗi ne, kika kawo mata maganan cewa baki jin daɗin zama da shi, mun da ta fara tambayan ta shine, me kika rasa? Wani batun ko kina ko you are happy, ko kina cikin farin ciki, ko mental health ɗinki duk ba za, a'a, me kika rasa da ke wannan complaint ɗin?
Kawai dai ita abin duniyan take gani.
Jin daɗi ne ma ya saka kike wannan magana. Mutane nawa suke nema su shiga?
In ta samu dama ma ta miki kafa ta shiga.
Thank you.
An kika duba ko Anti Ziya, da kafin in zo wannan shirin ina dan research ina, sai na dialing wannan women supporting women wani na rubuta na saka a Google. Bidiyo na gani fa mata da yawa na hitowa su ce ciwon ya mace na ya mace ne, wannan kalmar ƙarya ce. Na ga wannan kalmar da yawa, ƙarya ce, ƙarya ce. Na ce to abin ya ƙazanta haka ne ko ya abin yake? A'a, ɗabi'an ma wasu mata ne, ko abin za a iya sa shi a cewa ɗabi'a ne, ko a'a matan ne kusan a ce dai 90% kasan da suke wannan nuna rashin bin wannan magana na ciwon ya mace na ya mace sun rinjaye waɗanda suka damu ƙwarai da rayuwar mace, ko ya abin yake ne?
To, na farko ma dai abin da ma bamu ma faɗa na farko ba shine akwai wani abin da Turawa suke faɗa wai to be a good friend, to have a good friend you must be a good friend.
A good Friend, haka.
Duk da Allah a cikin Alkur'ani ma ya ce yana testing ɗinmu, "I have created some of you as a test for others, will you be patient?" Wasu mu jarabawa ne ga wasu mu. Na gane zaka iya zama kai aboki na gari ne kuma ka taɓa haɗuwa da wanda ba ni gari. Amma na yi imani da wannan kalman, to have a good friend you must be a good friend. Saboda ke kin sani babana ya rasu 5 months ago.
Allah ya gafarta masa.
Amin ya Allah. Kuma wallahi abinda mata suka min namiji ɗaya bai mun ba. Not because bani da abokanai maza, amma ba su mun ba. Amma abinda mata suka min, a ga ke ki abinci ki zo gidana ki zauna da ni.
A Anti Ziyara na ai zumunci da mutunci ne da yan uwantaka.
Ke mun baban ki na da rai ko? Baki ma san me na ji ba, baki san yaya ciwon abin yake ba, but kin saka kanki a cikin, kin ga relationship ina da babana, you have met him, kin gani, and kika tausaya min har kika bar abin da ke kika zauna da ni. To irin ki irin ki Allah ba zan iya irga su ba. Akwai wata wanda yanzu ana neman wata 5 da rasuwar mahaifina, amma har yanzu tana aiko abinci gidana.
Masha Allah.
Akwai wacce tun da na dawo Abuja daga rasuwar mahaifina cefanen gidana ta ɗauke mu, ba kuma idan ba zan iya ba, kawai ta ce tana gani kamar hankali na bai kwantar da zan fita neman kuɗi ba. Mata ne kuma wayannan da suka tsaya min. Kin san Mims Ali?
Na san Mims Ali.
Ba na iya bacci, amma kullum ƙarfe 1 dare za ki ga ta min message, sis, wani abu za ta turo min kawai, ko in ta ga status ina sai ta dan jani da hira. She's checking up on me.
Mutum da kirki ce.
Yau duba ne take. Someone like Mima ST. Kin ga ba zan ce Mima ST ƙawata bace, amma ta yi programs, ta gayyace ni, tana ganin girma Distinguish ma take kira na. Ita ma takan ce min, "Distinguish, sai haƙuri, mutuwan iyaye da ciwo, sai haƙuri, Distinguish." She checks up on me. Laila Ali Otman sai ta tambaye ni akwai abin da za ta iya mun. Kin gane, mata ne wa'annan. Fati Askira, yanda kika san babanta ne ya rasu, ina Saudiya babana ya rasu, wallahi na Kira ƙawata, na ce mata na shiga uku, babana ya rasu, ina so in dawo gida. Ta ce Fati Askira is on it. Amina Indimi, mata ne. Milansi, kin san Milansi? Ita ba ta ma Saudiya, ƙanwata ce a Saudiya. Suka ƙanwata ta neme ni, suka ta kai ni ɗakin ta, anti zai ci abinci, anti zai kaza, hankali na dai baya jikina.
Kuma duk waɗannan mata ne. Bari mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, in muka dawo sai mu ci gaba daga inda muka tsayan nan. To masu kallon mu, kuna da sauraron wannan maudu'i da muka ɗauka a yau na shirin mata na nan gidan talabijin ɗin Kaftan TV Hausa, inda muke magana akan ciwon ya mace na ya mace ne. Kuma kun ji yadda muka ɗauko wannan maganar, inda antizi yake cewa gaskiya a da ba haka ta ɗauka ba, amma yanzu ga abin da ta faɗi, kuma kun ji ma abin da ta faɗi. Yanzu mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka ɗaya. Kuɗan dakace mu. Barkanmu da dawa masu kallon mu. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin ne na shirin mata daga nan gidan talabijin ɗin Kaftan TV Hausa, kuma magana muke akan wannan maudu'i na ciwon ya mace na ya mace ne. Da gaske ne ciwon ya mace na ya mace ne koko ƙarya ne? Tare da baƙuwar tamu Antiziya. Antiziya, kina wani magana kafin muka ɗan katse ki akan muhimmanci da kuma abubuwan da mata suka yi miki da yasa kika yarda cewa lallai ciwon ya mace na ya mace ne.
Ni mata have stood beside me, duk da wasu have not, amma dai ni alhamdulillah, ni na ga wannan kalma ta ciwon ya mace na ya mace ne a zahiri ya faru da ni, na gani, kuma alhamdulillah.
To duba da cewa kin ga wannan ciwon ya mace na ya mace, kin gani su ya faru da ke, mata da yawa ba ma ɗaya ba, sun ba ma tun a ce kafin rasuwan baba ba, sun taru sun zo sun taimaka miki. Akwai mata da yawa da suka tsaya miki a lokacin da kike bukatan a tsaya miki. To yanzu nan za mu iya cewa me yasa wasu matan suke hitowa kusan kullum, kamar yadda na gaya miki na duba yanar gizo, suke cewa kusan kullum a kullum yau, kamar na ma baki misali da women's, kowane International Women's Day sai an yi wannan maganar na cewa ƙarya ne, is a scam. Me yasa ake cewa in dai gashi nan dai gashi mata suna taimakon?
Yanzu a ce ni da ke an san mu ne da ke mu kawaye ne, sai a daina ganin mu tare. Mutumin da zai fara tambayan me ya faru tsakanin Ziya da Islama mace ce. Kuma kar ki ce za ta yi ƙoƙarin shirya mu fa.
Hura wuta za su yi.
Yawwa.
Hura da gulmace gulmace.
Yawwa, so ina ga irin waɗannan abubuwan ne. Sannan to kin san kowa akwai experience ɗinsa. Kamar yadda ni na faɗa, rayuwa ta gabaki ɗaya mata ne suka tsaya min, alhamdulillah. Mata sun mun, na gani, sai dai in ce Allah ya saka musu da alkhairi. Har waɗanda had no business su taimake ni ma sun taimaka min, waɗanda ba su san da Duk mata ne, duk mata ne.
Kuma duk mata ne.
Irin ki irin ki akwai ku da yawa, duk mata ne.
Sai ki hada da bi iri da iri da.
Ba zan manta ba ne ba, ai abu ya same ka, mutum ya zo ya jajanta.
To Anti Ziya, in akwai abin da za a iya cewa ke kawo matsaloli tsakanin mata da har za ki ga wata mace ma za ta ce miki, na haɗu da wata ta ce ni ba ban da ƙawa mace, don mace bala'i ce, ko kuma tarin ƙawaye bala'i ne. Kin gane? Da na zauna ne dogon nazari sai na ga kishi ne, sai hasada, sai gulmace gulmacen mata dai da ba a rasa su da shi.
Kuma duk wani abin boils down to envy.
To me sa?
Saboda mutum ne yana so ya kai kansa inda Allah bai kai shi ba. Ya zan faɗa abin nan da Hausa? It is very okay to be friends with people that are better than you. Babu yanda za a yi ki ce dole dole sai income ɗinki ya zama ɗaya da na ƙawarki, dole sai kayan ku sun zama the same number, kayana guda 100 ne, nata ma dole ya zama guda 100. Dole idan saurayi na baki ne, nata ma baki ne. Dole idan saurayi na bayi da
Wata ana comparing ake, competition.
Life ne. Idan ke baki tsaya inda Allah ya baki kin ce alhamdulillah ba, kin rinka samun matsala da mata yan uwanki kenan.
Ki ce dole baki da gashin wance, ki ce za ki kisan wani.
Ko da zan sa
Shi ke jawo wannan kishin.
Shi ke jawo wannan kishin. Ko da zan shiga halin halaka ne, sai na samu abin da wance take da shi. Ko da zan yi kaza ne, sai na samu abin da wance take da shi. Kuma shi irin wannan abin Allah ke bayarwa. Inda za ki shekara kina nema, idan Allah ya ce babu ke a ciki, ba za ki samu ba. So gara ma ki ma wannan murna, ko Allah zai sa ke ma ki samu. Kuma akwai wealth by association. Mutane ne ba su gane ba. Yanzu wani Ya ga ina shiri da someone like Mima SD a social media, zai zo wurina ya ce min, "Dan Allah za ki iya ma magana wa Mima?" Mutane da yawa sun ɗauka arziki kuɗi shine kaɗai arziki. Yanzu an gana yi interview da ke, sai wani ce min, "Da Allah na ɗaya ina neman abu a Kaftan TV, ko za ki ma Islam magana ta taimaka min?" Idan na miki magana kika taimaka mishi, arziki ne fa.
Haka ne.
Kana da alfarma ma arziki ne. Amma idan ka ce kai kullum kana cikin competition da mutumin da ya fi ka, ba za ka ma ga kai abubuwan da kake da shi ba, saboda kai kullum hangenka shine wance tana shiga marsandi kaza, ni ya za a yi na shiga wanda ya fi nata?
Haka.
Wance ta je ta ƙasa kaza, ta je ta flying a business, ya za a yi ne in shiga first class? Kullum abin da yake kawo wannan matsalolin kenan, hasada da gulmace-gulmace. Sannan akwai wani abu wai shi hira. Akwai malicious gulma, sannan akwai magana kawai wanda magana ce kawai.
Ina so ki faɗaɗa mana bayani akan wannan abu guda biyu da ke faɗa. Shi hiran da kika kira a turance malicious, me yake nufi, da kuma ɗayan?
Shine in gulmanki saboda in aibata ki. In gulmanki dan in aibata ki shine yanzu wani zai iya zuwa ya ce, "Kai, Maryam nan tana kirki, kai da Allah kuke ganin ta haka, ai mu muka san halin Maryam."
Muka san halin ta.
Maryam Ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Sannan kuma wani zai iya zuwa kuma ya ce, "Ziyan nan ba za ta iya zaman aure ba, na ji labarin auren ta biyu." Sai ki ce, "Kai, ba ku sani ba, ai kaza ne ya faru a aurenta na farko, kaza ne ya faru a aurenta na biyu."
Kai, ba ku san ta ba ne.
Shi ba gulma ba ne, kina kare ni ne kika faɗi wannan magana. Amma sai ni kuma idan ni ina so kuma in samu matsala da ke, sai in ce, "Me yasa zaki faɗa? Da kin shiru kawai." Ke kuma har ga Allah kin faɗa ne kawai don ki kare ni.
Ki kare, haka.
To difference ɗin da mata ba mu sani ba kenan. Akwai abin da mutum ya faɗa ne don ya kare ka. Recently ƙawata to ta gaya min wani abu da yake faruwa da ita. Da ta gama gaya min cewa, "To ki haƙuri, duk inda na ji an yi maganar nan sai na faɗa musu gaskiyan zancen, saboda ba zan yi shiru a zo ana magana ba. Duk inda kika ji an kin ji maganar nan ya fito, ni na faɗa, saboda kin gaya min asalin version ɗin kuma na yarda da ke. In na ji ana magana sai na faɗe shi a wani wuri." To amma kin ga da wani zai zo ya ce mata, "Na ji maganar nan kuma wancan ne ta gaya min," sai ka ɗauke shi as gulma. Ai wance ta yi, ta zauna ta yi gulma na. Akwai malicious gulma, sannan akwai genuinely hira ne kawai ya kawo hira, mutum ya yi maganan ka ba wai dan yana so ya bakanta ka ba. Shine abubuwan da ya kamata mu separate. Sannan ina ganin kamar kawance ba ma defining din shi kawai na haɗu da ke mun fara kawance shikenan.
Kamar kin san tambayar da zan miki kenan, ya za a yi ki gane? Kin san a rayuwa akwai zaki haɗu da mutane da yawa kuma zaki zumunci. Mata kusan kullum kin san mu sarakan zumunci ne.
Sosai.
Zaki haɗu da mace a asibiti, shikenan kun jo ne, biki kun jo ne. Ta yaya zaki iya gane cewa ko kuma ki bambance tsakanin ƙawa da wanda kuke mutunci da wanda ake cewa acquaintances, ga su da wanda ku aiki ke haɗa ku? Ta yaya za ku iya bambancewa? Kamar mata suna samun wannan matsalolin, shine har yake kawo wannan matsalar da za a zo a ce wai mace ta cuce ni ko a ƙawata ta cuce ni, amma in kika duba ba ƙawarki bace ba.
To na farko shine kan mutum ma ya zama ƙawarka, mutum ka kira shi cewa wannan ƙawata ce, sai kin iya kin sharing sirrinki, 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 sirrinki da kika ce wannan sirri na ne, kin sharing da mutum, kina tabbacin cewa wannan magana ba zai fita ba. Amma duk wanda zaki ce mishi karin kuke gaya wa kowa kafin ki gaya mishi magana, wallahi ba abokinka ba ne. You have no business telling them that thing that you want to tell them.
In kin ce musu kar ki gaya ma kowa.
Eh, in dai har kafin na gaya miki magana
Wato ba ma ta san ki ba da bata ya kamata ta san wanda ya kamata ta faɗi da wanda bai kamata ba.
Idan har kafin na gaya miki magana sai na ce miki dan Allah kar ki gaya wa kowa, to tun asali ma bai kamata ma in gaya miki maganan ba. Tun tashi na farko ma bai ma kamata ma magana ya fito daga baki na ya je kunnen ki ba, tunda har sai na ce miki dan Allah Maryam kar fa ki gaya wa kowa. Amma idan zan saki jiki in yi magana da ke, in tashi in tafi ba tare da na ce miki, ko kuma in kira ki daga baya in ce, "Maryam, maganar da na gaya miki dan Allah kar ki gaya wa kowa," to ke ƙawata ce, na yadda da ke, ke aminiya ta ce, za ki iya riƙe sirri na. Saboda haka duk wanda idan za ka yi magana da shi sai ka ce, "Wance, maganan da zan gaya miki kar ki gaya ma kowa," gaskiya babu ma amfanin magana ya fito daga bakinka, kuma ba abokinka ba ne.
To Azizu, ya duk dai a cikin wannan maudu'i na ciwon ya mace na ya mace ne aka ce duk wannan fa na tara ne akan abin da majority ke faɗi. In kai research zaka duba abin da wanda ya fi rinjaya, sai ga an ce taron mata, a duk abin arzikin da ake yi a cikin taron mata sai an samu gulmace-gulmace da wani bala'i da bala'i bala'i haka.
Har abun ya zo ya tarwatse. Ko taron arziki ake yi, sai an kawo wannan gulman. Wai shin me yasa? Kin ma yarda cewa hakan ne ko in ma haka din ne, me yasa?
Haka ne.
Haka ne.
Haka ne.
In mata suka taru, komin abun arzikin da ake yi, sai an yi gulma.
Sosai ma.
To me yasa?
To, an ce gulma hanji ne yana cikin kowa.
Hanji.
Kuma gaskiya na ganki, duk wannan abin boils down to envy. Ke kin tara taro, kin tara mutane, abinda ni ina ganin kamar har abada ba zan iya yi ba, kuma ban ma gwada ba. So gani yake kaman ai a kanka ne kake gani wai wani ya fi ka. Kai baka ganin naka bai wanda Allah ya baka, kawai na wani kake gani. Duk it boils down to envy. Ai taron ma abinda ko ki ji ana samosan ma bata soyu ba.
Kin ga leshin da ta saka?
Yawwa.
Wani backward.
irin wa'annan abubuwan. Har yanzu dai wancan ta ƙi ta waye, har yanzu dai kaza, har yanzu dai kaza. Kin gane? A'a, an tara mu ba a ba mu abinci ba, ko kuma ai ta karrama ƙawayenta ne, mu a baya ma aka ajiye mu, irin wa'annan abubuwan.
Ƙananan maganganun nan dai sai an yi shi.
ƙanana Ƙananan maganganu sai an yi shi. Na taɓa ma Laila, na ma Laila DM, na ce mata ni babu mutane za su kafa kamara su yi magana a kanki, ba ki taɓa fitowa kin ce maganan da wani ya faɗa a kaina ƙarya ne ba, Ko ki yi rubutu.
ne ba.
Na ce mata, ya kike yi ki daure har ki wannan abin? Sai ta ce min she's building her life. Idan ta ce duk wanda ya fito ya magana akan ta, ita ma ta kafa kamara ta yi wannan, ta yi losing wannan time inda da za ta yi one step forward a abin da take building. So distraction ne ya mai ita baya. Tun da ta gaya mu wannan magana, sai na ce abin bayan ina yanzu abin da zai na processing kenan. Kuma da dukkan mu mata za mu gane cewa wa'annan ƙananan maganganun distraction ne. Yanzu lokacin da ake zauna kina zagin ƙawarki da take sai da atamfofi, da kin channeling energy din ke ma da kin fara sai da galalluka.
Gaskiya.
Lokacin da zaki zauna kina an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, da kin channeling energy ɗinki, da kin ɗaura gullisuwa ko kin fara wani hallaka kwabo. Dole ne sai ka, amma kin san kuma akwai wani abu, sai a ce wai rashin aikin yi ne yake saka mutum ya yi gulma. Ni da ke mun san waɗanda suna da abubuwan yi sun sha musu kai ma, amma suna da lokacin ƙananan maganganu.
Subhanallah. To abin ya zama kawai a ce za a ce gulma na jinin mata ne, ko kuwa abin yake?
Kawai wasu fuel ɗinsu kenan. Kowa yana da abokin hira, kin gane? Kowa yana da abokin hira. Yanzu akwai abin da zaki gani kina da ƙawarki da kira kai an yi kaza, an yi kaza.
Ai Kaza kaza ne, amma a nan ya ƙare.
Yawa, it is normal. Kowa wallahi yana da abokin hira. Duk wanda ce bayi da wanda ba su suke dan kuskus da shi, yayi ƙarya.
Sosai.
Yawwa, kamar wannan write up ne da ya ce mata sun suka nemi gafara ba kafin su bar Allah na tuba.
Eh, haka mace sai ta ce, in ta ce Allah na tuba, to gulma za ta yi.
Astaghfirullah, kin na ce astaghfirullah, to zan baki labari ne da ina tsoron Allah ya tada ni ranar kiyama in maimaita. To kowa yana da abokin maganarsa, amma ya kamata ka san kuma da wa kake wannan magana. Sannan wannan magana a yi shi kawai a bar shi a wurin, ba magana ne da zai zame maka gyambo a zuciyanka ba har mutum ya zama maka wani enemy ko wani abu. Sai ka ga mutum ya sa a ransa babu abin da yake so sai dai ga bayan wani, me wani yake ciki, me ake ciki da wani, me ake ciki da wani. Na samu matsala da wata a social media, ta yi post a kaina. Na je comment section din Islama, duk abin da nake gani a comment section din shine Ziya ta yi blocking dina, Ziya ta yi blocking dina, Ziya ta. To me da na yi blocking ɗinki? Block me back.
Ko fushi dai din ba za a samu abin da za a kai gaba ba.
Na yi blocking ɗinki, block me back, shikenan an zauna lafiya. Baki ma damu da sabgata ba, saboda ni na blocking ɗinki ne, meaning ni ban damu da sabgarki ba. Ke ba sai ki ce tafi nono fari, je ki abinki. Kullum sai na faɗa wai ina respecting first husband ina a abu ɗaya. Tun ran da muka rabu, in banda da babana ya rasu, babu abin da ya sake haɗa ni da shi. Bai neme ni ba, babu abin da ya sake Kowa ya shiga sabgarsa, kuma duk abin da zan ce ba zai ce min ci kanki ba.
Kowa ya yi biyu ya shiga sabgar
Kin san mata an asali ki dole sai kin maganganu. Wallahi bai taɓa waiwaya na da zancen ba. Da mahaifina da su kuma ya mun ta'aziyya har inda nake zo. Kin gane? So akwai abin da idan mutum ya ce na gama da kai, blocking you on social media means na gama da ke har abada. Ke ma sai ki blocking ɗina, sai kowa ya rayuwarsa. Amma ba wai kuma na zo na samu matsala ta kuma ki je comment section ɗin kina ce mutanen da suka ce na blocking ɗinsu, Allah sun fi 100 a comment section ɗin nan.
To ai da ki zauna kina suna ganin abin da su ba son ki suke yi ba.
Kuma sun zo suna bibiyar ki, suna ganin rayuwar ki su kai gaba, to abin kamar maita.
Ba amfani.
Eh, ba dole kai a rabu ba, kawai kowa ya kama gaban shi.
Matsalar mu na mata kenan. Baki san wai idan ka ce na gama kawance da wani ka gama gaba ɗaya ba. Ni da ke ne muna kawance mun rabu, sai kuma duk inda muka zauna sai mun zagi juna. Kin fara ganin inda matsalolin suke faru nan, women do not support each other din. Ciwon ya mace ba na ya mace bane. Na ji mun yi kawance mun rabu, sai me? Ba sai kowa ya je matsalarsa ba. In ana aka ce miki Islam ya zai, ki ce ban sani ba.
Ai in ma ka san wannan irin matsalan, in ke a matsayin ki na mace kika san kanki, ba ruwanki da maganan wannan da wannan ko wannan ke kai mu wannan. Wannan tsakanin su ne, don Allah zai iya dawo da su kuma ke ma a baki a baya.
To albishirin Islama, da za a ce miki ina zai, kice ban san inda take ba, sai an ɗauko zance, ban gane baki san inda kike ba.
Haka ne.
Ƙawarki kullum kuna tare, masoyiyar zuciyanki.
To kin ga abin matan kenan da muke ce miki, me yasa irin wannan abin matan?
Wallahi bakin ciki ne, wani kuma kawai ciwo ne na dole dole sai an yi gulman nan, sai dai an ji menene ake ciki.
To bari mu je hutun dan takaitaccen lokaci, in mun dawo za mu je zango na ƙarshe a wannan shirin namu. Masu kallon mu, kuna dai sauraron wannan maudu'i na ciwon ya mace na ya mace ne, kuma kuna ganin yadda abin yake kaya, inda dai take mana bayani dalla dalla, faɗi amfanin shi, sai ta faɗi abin da yasa ake cewa ƙarya ne. In za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu, kamar da na faɗa, za mu zo zango na ƙarshe na wannan shirin. Kuɗin da ka ce mu. Barkamu da dawowa masu kallon mu, shirin mata muke ciki a nan gidan talabijin ɗin Kaftan TV. Kuma muna magana ne akan ciwon ya mace na ya mace ne tare da bakwar tamu Ziya Atul Haq, wanda muke kira Anti Ziya ko kuma ku ce Fat Ibo Lady. To Anti Ziya, gare ki. Muna magana kuma kin kawo magana. Allah ya ki haƙuri. Masu kallon mu, ta ce kai a kira ta da suna, amma dai sunan da yana nan, ba za ta iya kankare shi ba. So Anti Ziya, muna magana ne akan wannan maudu'in, kuma kin kawo magana akan social media. Shin za a iya cewa social media ɗin nan, watan kafafen zumunta ɗin nan, yaɗa zumunta da yaɗa labaran nan, za a iya cewa ya ƙara wannan sama wannan kishi da mugunta da kuma ƙananan maganganu na mata, ya ƙara mai ƙarfi, ya ƙara mai wannan yadda kike ce ne ai?
Saboda yanzu da za ki yi post na post na lafiya lafiya zaki, sai ki samu 100 likes at most. Inda za ki yi post na wani shahararren gulma, shares kaɗai sai kin ga sama da 1000, sai ki iya samun 5000 to 10,000 shares. Wannan ya
Wa ake tura ma waye?
Wannan ya tura abokin gulmansa, wannan ya tura
Likes ɗinki 100 amma shares 1000 da wani abu.
Wannan ya tura abokin gulmansa, wannan ya tura abokin gulmansa. In kin ga comments kuma, har za ki ji wani yana ce miki, "Dan Allah maganan wa ake yi ne?" Wani baya iya ɓoye gulmansa.
Wani za ki ji an ce mu je DM.
Thank you.
Ina ganin wannan.
Ba sa ma iya ɓoye ma gulmansa. Ai idan ma za ka yi, sai kar ka yi a comment section. Amma za ki ga a comment section ne suke jera tambayoyi: wane ne wannan, menene ya faru? Sai ka ga wata wanda bata san, maybe ba su taɓa sanin juna ba fa, a comment section, "Mu je DM in baki labari."
Eh, haka.
Daga nan kin ga an samu
Ba a san juna ba fa, amma saboda gulmanki.
"Mu je DM in baki labari." Kuma kin ga wannan abin nan, common enemy, wanda suke kawance saboda
akan enemy.
Da Hausan nan ya za a menene, it is rampant da Hausa.
Yana ko ina.
Ya fi yawa a kafafen sada zumunta. Akwai mutanen wanda ba su taɓa ganin juna ba, wa sani ko namban juna ba su da shi, ko kuma WhatsApp kaɗai suke da DM, amma saboda sun tsanuwa ne suna nan mat mat da juna.
Kin sa abin da ke ban mamaki, Anti Ziya, mace ce yar uwarki, za ta inda za ta yi bayanin ki, ta faɗi abu a kanki, za ki rantse tare kuke kwana.
Ta san ki amma ba
Kuma ba ku taɓa haɗuwa ba, a social media kawai take ganin ki.
Sannan wasu kuma Mata ne.
Kuma mata ke yin haka.
Wasu kuma haka kurin rayuwarki ne kawai bai musu ba a social media, sai suka fahimci karan tsana. Sannan akwai waɗanda kuma suke tsanan abin da babu mashi a social media kawai. Ba wai komai ba ne ka gani a social media fa shine da gaske fa. Abu ne kawai kake gani a social media. Akwai wacce ta ce mun, sai da ya ta zaune da ita, ce mata idan kika biya post ɗin Ziya za ki hawan jini.
Wai ni ina promoting amma mutane kishiya. Kawai ashe sai ta tsane ni.
Wasu feminist, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza.
Yawwa, kawai ita ashe wai sai ta ɗauki kara, ita da kanta take bani labari, ta ce ai da babu wani ta tsana social media kamar ni.
Saboda post.
Har blocking ina ta, wai ni abu kaɗan sai wai akwai post ɗin da na taɓa yi wai samun miji kiran Allah ne, sai ya iya kiran ki da mijin ƙawarki. Wannan post ɗin ƙwaya ɗaya shi ne ya saka ta tsane ni.
Subhanallah.
Kuma ni na yi ne a yi dariya a wuce wurin.
Ke mai catching cruise ce ai.
Shi ne kawai abin da yake kai ni Instagram, wurin wasa da dariya na ne. Idan kana so ka san rayuwa na, maybe sai idan maybe ku kana WhatsApp ɗina. Shi ma kullum sai na faɗa in ce cruise nake catching. Wani ya taɓa tambaya na wai ni ina da ƴan uwa, nace wallahi ina da su. Wai to ita ganin su a social media ba? Nace ai ba wannan rayuwa daban ne.
Rayuwar social media ne.
Nace kuma godi ne su ba su sign up for it ba, ba su ce min zai je ki saka mu a social media ba. So me yasa je in saka su? Ni na idan na kai kaina wannan ni na jiyo, amma ba na ɗauki wani kuma in kai shi ba, ba adalci a ciki. So ba kawai ni abin da zan ce shine idan har kika ji a dan motso miki kina so ki yi magana wani, kawai ki kama istighfari, ki ta istighfara sai kin ji ba ki so ki zancen kowa.
To in dai zan fahimce ki sosai, irin wannan maganganun da kika yi bayani, duba da cewa akwai mata yanzu da masu tasowa, mata da suka san kansu da suke taimakawa mata, wata ma gidauniya za ta buɗe domin taimakawa mata wata, amma kuma a gefe sanadiyan social media musamman akwai mata da ba su da wani buri shi illa su ga downfall ɗin mata 'yan uwansu, su ga kawai abu negative things, abubuwan marasa kyau, suna jira ne wani abu ya faru da mace 'yar uwarsu su shiga murna ko a shiga gulmace gulmace. Da mu zan sa shi a wannan mai kyau, a fahimta ta zan iya cewa kina nufin cewa wannan dai wannan kalma na ciwon ya mace na ya mace akwai ƙarya ce kuma gaskiya ce, a kuma ya danganta da halin macen da kuma yanayin macen.
To ai idan kika duba shi gani, ko blogs ɗin gulma a social media duk mata ke running, kuma duk wani gulma da ake kawo na mace ne, duk wani gulma da ake kawo na mace ne, duk wani abun tozarci mace ake tozartawa. Duk wani blog ɗin gulma da kika sani a social media, faɗa mun ƙwaya ɗaya da kika sani na namiji wanda suka fara anonymously.
Su gaskiya Su wane ne, su
Dukkan su mata ne. Ko kin fara anonymously kika decide ki fito fuskan ki, za a ga mace ce. Duk wani gulman duniya mata suka fara shi. Mace ce za ta tozarta ki, za ta yi ta jiyo labarin ki, to ta posting ta tozarta ki. Kuma bai cire the fact that cewa yanzu da za a posting ɗinki a tozarta ki, mata ne still za su rallying around you suna baki baki ba. Saboda duk lokacin da Gaskiya Zalla ta yi posting ɗina, mata ne suke zuwa su ce min na yi haƙuri. Ga wasu a comment section suna nan suna zagi na, sannan ga wasu kuma a nan suna nuna min cewa abin da Gaskiya Zalla ta faɗa does not define you, kar ki yadda ki bari ya dame ki.
So abin da ya danganta da yanayin mace.
Ya danganta. Ya danganta da halinka. Yanzu wani gani yake a duniya ni ce mutumiyar banza, duk duniya babu wani, kuma gani yake duk duniya babu wanda ya ni ce mutumiyar kirki.
Haka ne.
Kowa yana da perception of who you are. Amma magana ta Allah shine, wallahi mata suna son yan uwansu. Kuma duk wacce take cewa wai ita bata da kawa mace, gaskiya I feel bad for her. Ina jin tausayinta, saboda duk yadda aka je aka dawo, abin da mace za ta miki namiji ba zai miki.
Aunty Siya, kin san ko aure zaki, farkon abin da aunties ɗin nan da suka kakanni za su fara gaya miki cewa ki rabu da ƙawaye mace.
Ki rabu da ƙawaye. Ki rabu da
To abin na ɗaure min kai. In ce to a ce ka rabu da ɗan uwanka mata. Ko shi yasa mazan suke ganin cewa babu wani abin alkhairi da mata ke kullawa.
Kuma ba san ma kuma mata suna kulla alkhairi ba, domin da mata ba su kulla alkhairi ma ba za a haife ka ba. Mata su suke kulla alkhairi. Wallahi ko ka fara ba zan yi ba idan na ce miki mata suna supporting yan uwansu mata. Kin ga Aishan Borno?
Aishan Grema ba? Aishan Borno na santa, wani chef ɗin.
Yawwa, har gida har gida ta mun ta'aziyya ta zo Najeriya. Kisan ba Najeriya take.
Ba a Najeriya take ba.
A social media ta sani.
Ita ce take ta girke-girke ma ma mutanen Maiduguri.
mutanen A social media ta sani. Wallahi ina jin ran da na follow ɗinta ko da kwana 3 ne, wani message da ta aiko min, zama na yi kuka, words of encouragement. Ta ce ta san ban santa ba, amma gashi gashi ina burge ta, ina kaza ina kaza, kan ne da na bari mutane su wannan bringing ɗina down, I am kaza, I am kaza. Bata san ni ba, ban santa ba, amma babu abu, mace ce gani na take daga nesa ko kuma tana jin labari na daga wani wuri, amma ita ta forming nata opinion din about me cewa ni mutumiyar kirki ne, kuma ta ga ya dace ta gaya min.
To irin su suna da yawa wanda za su zo su ƙarfafa maka gwiwa. Masu zagin kan suna nan, amma wallahi na gaya miki, ba zan yi kafara ba. Mata suna son yan uwansu mata, mata suna tsayawa yan uwansu mata. Maybe kin gani akwai wani case da aka yi a few, ko in ce few months back, da ake ta wai kawayen da suka fara baza cewa aurenta ya mutu. Kawayenta ne, aminanta ne da suka samu matsala, sai kuma su suka fara zuwa suna cewa aurenta ya kare. Sai abin ya zama back and forth a social media. Na samu matsala da ke, na yadda na ji mun samu matsala, to amma bai kamata a ce ina wishing bad on you ba.
In ke mutum ya ƙwarai ce, ko kin samu matsala da mutum mace yar uwarki, babu ruwanki da sirrin da kika sani a da, babu ruwanki da faɗa ko ku fito duniya ko gulmace, saboda in kika yi hakan, ni a gani na, in kika yi hakan ya nuna cewa ke mutuniyar banza ce.
Sannan akwai counter attack. Yanzu ni da ke ne za mu faɗa, sai in fara tunanin zaki je ki baza sirri na, sai ni fara baza naki.
A'a, wannan
Shi yasa na ce miki akwai mutanen da bai ma kamata tun farko ka fara kawance da shi ba. Duk mutumin da baka yarda da shi 100% ba, to gaskiya you have no business kai kawance da shi. In fara zan gaya miki magana, ina ce miki, "Maryam, kar fa ki gaya wa kowa. In na ji maganar nan na san ke kika faɗa."
Ke kika faɗi, sun da ke kaɗai na faɗa mawa.
Yawwa, to babu amfani. Kuma da yawan mu fa haife mu da yan uwa, kina da yayu, kina da ƙanne, to su zama best friends ɗinkin mana. In dai har dai dole dai sai kin share magana da wani, ga wa ƴan gidanku. Mata suna taimakon mata, kuma mata suna bringing mata down.
Abin da kamar yadda na faɗa guda biyu ne, akwai alkhairin shi, akwai kuma Da kuma haka kuma sha'anin rayuwar gabaki ɗaya haka take.
Kamar yadda akwai wuta ne akwai aljanna.
Duk inda ka je akwai mutanen banza, akwai mutanen ƙwarai.
Kuma ko wanda zai fito ya ce miki ai ni bani da kawaye mace, wallahi ƙarya take. Ta ce a duniyan nan ta maliki yawmin dinin mace ba ta taɓa mata rana ba.
To wannan kenan za a ce wannan kaidin macen za a ce shi ma ba magana ta ƙwarai ba kenan koko?
Me ne ma'anan kai da mace?
Kaidi za a ce mace mai na da sharri.
Kowa na da sharri. Kowane ɗan adam na da
Ai kiga yawanci rijali mutanen ki kullum sharrin mace, ko mace ma yake ji ta ce mata ni kaina ina tsoron kaina. Akwai wacce ta ce min, "Maryam, ni kaina ina tsoron kaina don ni mace ce."
Eh, to Allah ne ya faɗa.
In rijali zai faɗi haka, to ke sai ki ga to ai mace ma yar uwana ta gaya min haka.
Eh, to amma
Kuma wasu mata sun riga sun wanda suka yi kawance sun gwada musu bala'i. Kin ga akwai wani post shekaran jiya da na gani a, ina ji wani page ne, da take cewa mace ce yar uwarta ta lalata mata rayuwa, ta tarwatsa mata rayuwa. Mace yar uwarta kuma ta ce wallahi tana da kusanci da ita sosai. To kin ga irin wannan a comment din zaki ga mutane na cewa ki ji tsoron mace, mace baya dinga cewa gaskiya tana tsoron mace yar uwarta.
Eh, kuma wannan narrative shi ya saka abu ba zai taɓa gyaruwa ba. Amma da mutane suna fitowa suna faɗan tsakaninsu da Allah na cewa wance ta mun rana, wance ta mun rana, wance ta mun rana, ha ba.
Abin alkhairin dai ba a cika faɗa ba, na sharri ne ake fitar da shi.
Yawwa, saboda ni yanzu zan iya lissafa miki mata 50 da suka min rana kafin da lissafa miki guda ɗaya da ta mun abin da bai da kyau. Ko da kuma yanzu bana tare da ita, wallahi wallahi ta mun abin alheri wallahi. Ko da yanzu ni bana shiri da ke, yanzu ba ƙawata bace, yanzu ba a ganina da ita, wallahi ta mun alkhairi kafin nan saɓanin shi tsakanina da ita. Babu yanda za a yi ka zauna da mutum watanni ko shekara da shekaru ka ce wai rana ɗaya bai taɓa maka ba.
To a gurguje dai, Anti Ziya, wa'annan masu halin banzan da su kuma ta yaya za a gyara? Kuma wanda suke yadda cewa ciwon ya mace, wannan kalmar na ciwon ya mace na ya mace ne, ƙarya ne, ta yaya za a ganar da su cewa ba haka ba ne ba?
Tun daga gidansu ma ya kamata su gane cewa ciwon ya mace na ya mace ne. Mamansu ba sa kyautata musu, yayinsu ba sa kyautata musu, kannansu ba sa kyautata musu. Ai mata a ko'ina ai mu na juna ne. Ko masallaci kika je kika ce dan Allah ba na aran hijabin ki sallah, Mace ta miki rana.
Za a baki.
Ko asibiti kika je kin ana rubuta wannan, kika ga mace a gefe, dan Allah ba na aran bayran ki, wallahi mace ta miki rana. Ko fita kika yi kika fara al'ada, mace za ki roƙa, dan Allah kina da pad? Baki san ta ba ma, bata san ki ba, idan tana da shi kuma za ta cire ta baki.
Haka.
Mace ta miki rana.
Duk wani abu in dai na matantaka ya same ki, mace za ki nemi 'yar uwarki.
Dan Allah taimake ni da lip gloss, za ta baki, za ki sha.
Ake Tuna min wani abu, wata na je Kano ne, na kama lodge, ina so in ja zip ina na rasa, sai na rufe zuba hijabi. Na fito ina neman, duka maza ne. Can sai na hango wata mata a mota, na yi maza na ce, "Dan Allah yar uwa, dan Allah dan ja min zip." Wai ina juya su daga yar uwa ta ce, sai take cewa, "To kin gani, Mace kika ta ba, ashe ba mun san juna.
To kin gani?
Hakan ne, wannan magana da kika yi ne yasa an karar da ni.
Duk inda aka je, idan abu ne kike nema wanda ya shafi mace, ba za ki tambayi namiji ba, sai dai ki tambayi mace yar uwarki.
To a minti ko in ce sakan 50, saboda lokaci ya fara hararo mu, ta ya za ki faɗa wa rijalu maza cewa mu fa mata muna son kanmu? Saboda gaskiya ba su yarda cewa muna son kan namu ba.
Mu mata muna son kanmu, rijalu, muna son kanmu fiye da yadda kuke tsammani. Kafin namiji ya bani shawarar na rabu da namiji da yake min rashin mutunci, sai mace ta ce min wane baya son ki, rabu da shi.
To kuma kin ga kin ƙara menene ake cewa, kin ƙara giri giri din su, ya za ki magana rabuwa da wani namiji kuma?
To mace take fara ganin abin da namiji yake miki.
Haka.
Duk da na ce miki akwai wasu wanda sukan faɗe shi dan sun wasu samu wuri, amma akwai kuma wanda suke faɗe shi genuinely cewa wane is not good for you, ki rabu da shi.
To masha Allahu, Anti Ziya, mun gode ƙwarai da amsa.
Kuma duk inda za a je a dawo, mata mu ne na junanmu wallahi.
Haka ne.
Mata mu ne na junanmu, mu riƙe junanmu, mu riƙe sirrin junanmu, mu riƙe junanmu amana, sannan mu dage da istighfari.
To kun ji dai mata, Anti Ziya ta ce ya kamata mu kan mu faɗa, mu riƙe junanmu. Mazan nan ma wasu mazan, don baran ce duka ba, suna jin daɗi ne su ga an samu matsala ko a cikin zamantakewar aure, kishi ya haɗa mu. Za ki ga namiji ya ce shi ya fi so ya ga ana rigima a kan shi. Ko duk ku kuke tozarta kanku ba don ba komai ba gaskiya.
Gaskiya. Dan zai canja ku ya aure wasu, zaki je gidan joke mai ɗebo wasu daban.
Ta Ziya, mun gode da amsa gayyata mu da kika yi kika mana wannan sharhi akan.
Ni ce da godiya, Kaftan TV har gida suka aika aka ɗauko ni.
Mun gode sosai da amsa gayyatar mu da kika yi. Amsa gayyatar mu da kika yi ma babban abu ne a gare mu, kuma da fata in mun ƙara kiran ki za mu ganki.
Na gode ni ma.
Masha Allah.
Kar ku sake kiran nawa dai.
Hawa hawa dai. To masu kallon mu, kun dai ji yadda ta kaya akan wannan maudu'in na ciwon ya mace na ya mace ne a cikin wannan shirin namu na shirin mata da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin ɗin Kaftan TV Hausa. To sai wani sati idan Allah ya kai mu, ko wani lokacin idan Allah ya kai mu, za mu kawo muku wani sabon maudu'i da kuma wani a cikin wannan shirin namu, inda za mu kawo muku wata sabuwar bakwa da za ta muku sharhi akan wannan sabon maudu'in. To a madadin waɗanda suka taimaka domin wannan shirin ya iso gare ku da kuma baƙonmu da ta zo a yau, watan Ziya'atul Haq Usman Tahir, sai ni Maryama Idris wanda na jagoranci shirin na gabatar ke cewa mu huta lafiya.